Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar watakon Bazoum, asiri ya tonu yanzu-yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka waɗannan labarai da ɗumi-ɗuminsu ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurara. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yana da matuƙar muhimmanci mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe. Dangane da lamarin sakin shugaban ƙasar Nijar, wato hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya bayyana abubuwan da yake gani ya kamata a ɗauki mataki a kan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna ganin cewa muddin an sake shi, to tabbas za a samu rikici tsakanin shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum da kuma shugaban ƙasar Nijar na yanzu wato Abdurrahman Tchiani. Haka ne sa wasu da yawa suke faɗin cewa kada a sake shi, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa a sake shi. Wannan labari da za mu kawo maka, ko kuma mu ce wannan saƙo da za mu saka maka, saƙon gaggawa ne wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, duba da irin yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakken rahoton ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Turawa suka ce ai Bazoum a sake shi, 2 avril ne wa'adin shi yau. Ai yaushe rabon duniya da 2 avril? Bazoum ai baya mulki tun le 26 juillet aka sabke Bazoum. Menene kuma wata masassara, wani ciwon kai, wani makirci da zai hudo ku ce wai a'a, sai a yi ƙoƙari kamun 2 avril? 2 avril ne wa'adin shi kenan. Ku a ganin ku Niger tun le 26 Bazoum ke mulkinta. Mais ils nous prennent pour qui? Ils nous prennent pour quoi? Menene sun yi tsammani mu dabbobi ne, ba ma da ilimi? Et puis ce qui me fait mal, za ni magana guda, abin da ke mini zahi, akwai Nigerian da dama, akwai 'yan gwagwarmaya da dama suke wuta suke eh to ai yanzu le 2 avril wa'adin Bazoum a makamin shi na shugaban ƙasa. Yaushe Bazoum ke da makamin zama shugaban ƙasa? Depuis le 26 juillet, Bazoum n'est plus président de la République. Ha a tashi ana cewa wai le 2 avril. A'a, mu abinda muka ce, Union Européenne suka ce 2 avril, muka ce to muna jiran kuma gani 2 avril. Bazoum n'est pas président de la République depuis combien? Depuis le 26 juillet 2023. 2 avril ta zo, ba a yi komi ba, ba kuma za a yi komi ba. An yi kira na Ina cikin group daban-daban na WhatsApp, ba na gaya muku. Mohamed Ataka, an yi wani débat a Télé Sahel, na tuntubi Nijar, aka ce mini a y a pas eu de débat, y a pas eu de débat. Comment ta kaka za a yi débat bisa kan wai la fin du mandat de Bazoum? C'est quoi ça? Wannan ai mahulki ne ma, ta kaka za a yi haka? Ai wannan walakanci ne. Ba a yi ba. Ça, il faut que ça soit clair. Na so in sa wata muryar wato shugaban ƙasar Burkina Faso wanda aka ma tambaya bisa kan Bazoum, ya ce Bazoum menene me zan sa shi ranar Laraba saboda kurewar lokaci. Ibrahim Traoré zan skip, zan wuce shi, zan shiga shafi na na ƙarshe saboda kurewar lokaci. Wani bi in shirin ya yi tsawo, mutane sukan kashewa su ce ai ba da taka ka cika mu da dimi. Ba dimi ba ne, ba dimi ba ne, zancen ƙasa ne. Laabu sanni no, haali leydi noon beetun nakal. Wanga na ƙarshe zai birge ku ƙwarai da gaske, saboda shi ne rayuwar ƙasa. Ƙasar da babu shari'ar gaskiya, babu tafiya. To, amma kuma a nan wasu ba za su ji daɗi ba, saboda zan dawo baya kaɗan bisa kan neman gurfanar da wasu da ake nan ana nema. A gurfanar da wane, a gurfanar da wane a gaban koti, a kai wane shari'a, shugabanni, a kai wanga shugaban ƙasa gaban koti. Il faut que ça soit clair. Yanzu na taɓa faɗi wata rana a cikin fashin baki, idan muka ce za mu kai duka shugabannin ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Nijar wani a gaban koti, Bazoum shi daban ne. Bazoum kiri-kiri ya nuna mana cewa, ya nuna ma Abdurrahman Tchiani cewa yana tare da 'yan ta'adda. C'est pas la même chose. Amma a tashi a tsame shugaban ƙasa ɗaya a ce ya kamata a kai shi koti, personnellement, in ta ma wani zahi, ta ma wani zahi, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Le Niger a été présidé par plusieurs présidents. Na gayi et je le répète aujourd'hui, si on doit, in muna iya kai shugabanni ƙarƙashin koti, mu fara daga 1990. Zan sa muku muryar marigayi, Allah ji kansa, Tandja Mamadou, da aka masa kudeta ya hoto yi magana, ya ce sojoji sun zo sun juye ni, amma a bincika a gani nawa na bari a Trésor national, a tambayi ministre des Finances. Ku saurara ku ji, parce que il faut que ça soit clair.
Sai Allah ya kawo mugun rana, sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni da kujerana na mulkin ƙasa. To daga nan kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake. Ni an yi min kamu kenan, wato yadda za a yi yanzu, abin da nake fata, in ana so a sani jama'a, wai a shekara 10 mun yi aiki, wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa, sunansa minista na finance, a gayyato shi ya zo ya zauna ya faɗi ran da mun ka bar an ka ɓamɓare da mulkin ƙasa, a rannan ɗin nawa ne mun ka bari, don shi kaɗai ne ya sani wannan, kuma shi kaɗai ne da ke da hujjan wannan maganan, ba na president ba ne. President dai gutsurawa ya yi kawai abin da ya shafi cimakan ɗan ƙasa komawa ne. Wannan shi ne wannan ruɗanin duka. Babu komi. Ni Muhammadu in ban bai ma ƙasa ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoto tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika a yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Wace shawara za ka bayar akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai? Haka zalika duk wanda zai fito ya magana yana fitowa ya bayyana yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun haɗa kansu domin shawarwari akan wannan lamari, domin ba ƙaramar shawara ya kamata a yi akan wannan lamari ba. Kamata ya ce a zauna domin a san yadda za a ɓullo wannan lamari akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa a inda yake a zaune ma a yanzu haka ba zaluntarsa ake ba, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa to kada a sake shi, ƙara ya ci gaba da zama a inda yake zama cikin ƙoshin lafiya. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ba a cikin ƙoshin lafiya yake ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke kira akan cewa a sake shi, tunda har an yi juyin mulkin kuma juyin mulkin ya wuce, to ya kamata a ce a sake shi, shi ma ya fito ya shaƙi iskan 'yanci. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa iskan 'yanci ya kamata ya sha, domin a yanzu haka a takure yake, ba a cikin nishaɗi yake ba. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.